Premier Radio.
Kwanakin baya, Bola Ahmed Adekunle Tinubu, wanda ya bayyana aniyarsa ta neman takarar shugabancin ƙasar nan a jam'iyya mai mulki ta APC, ya samu damar mai da martani ga wasu masu da'awar cewa bai dace a zaɓe shi ba saboda abin da suka kira alamun rashin lafiya da rashin ƙarfin jiki da ya fara nunawa. Bola Tinubu ya amsa musu da cewa shugabanci na zamani irin wanda yake nema ba gasa ce ta gudu ba ko ta kokawa da ake nuna ƙwanji. Ya ce a yanzu shugabanci mai kyau abu ne na kwanya da basira, na ilimi, sanin me ya kamata a yi da ɗaukar abokan aiki da suka ƙware don samar da abin da ake buƙata. Duk da dai wannan magana mutane da dama za su ji ta kamar wani abu sabo. To amma shi Tinubu za a iya cewa ya yi an gani, saboda a lokacin da ya yi gwamnan Legas ya yi amfani da basira ya canza Legas sosai, ya ƙawata ta da bunƙasa ta yadda ta samu shiga cikin sahun birane da ake ƙawa da alfahari da su a Afirka. Tinubu ya yi nasarar haka ta ɗaukar ƙwararru wajen gudanar da harkokin jihar har ta zama a nan ya fi fice, wato wajen kafa waɗanda suka ƙware a fannin da ake buƙata da ba su dama su nuna basirarsu. Da dama irin waɗannan mutane da Tinubu ya kafa yanzu su ne ministoci da gwamnoni da sanatoci da manyan 'yan kasuwa. Su ne suka fara kiran Tinubu leader kafin jam'iyyarsa mai ci ta APC takanas ta ƙirƙiro wannan suna leader na girmamawa ta laƙaba mishi. A haka dai yanzu, ko da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yadda yake kiran Tinubu kenan, kuma akasarin 'yan siyasa a kudancin ƙasar nan sun ɗauki Tinubu ba kawai leader ba, sun ɗauke shi a matsayin uba mai faɗa a ji a siyasar yankin da ma ƙasa baki ɗaya. Shin takamaimai waye Bola Tinubu? An haifi Chief Bola Tinubu a shekarar 1952, 29 ga watan Maris a garin Ogun da ke kudu maso yammacin ƙasar nan. A shekarar 1977, Tinubu ya tafi karatu makarantar Richard J. Daley College a Chicago, Illinois. Daga nan kuma ya shiga jami'ar Chicago, inda a shekarar 1979 ya kammala karatunsa ya kuma samu digiri a fannin akawunta. Bayan ya kammala karatun digirinsa, Tinubu ya samu aiki a Amurka a manyan kamfanoni irin su Arthur Andersen, Deloitte, Haskins and Sells da GTE Services Corporation. A shekarar 1983 ya fara aiki da kamfanin Mobil Oil Nigeria har ya kai matakin ɗaya daga cikin shugabannin kamfanin. Ya bar Mobil a shekarar 1992 ya tsunduma harkar siyasa a jihar Lagos lokacin da ya shiga jam'iyyar SDP, inda yake tsagen People's Front Faction ƙarƙashin jagorancin Shehu Musa Yar'adua da wasu 'yan siyasa irin su Marigayi Umaru Yar'adua da Alhaji Atiku Abubakar, Babagana Kingibe, Rabi'u Musa Kwankwaso, Magaji Abdullahi, Dapo Sarumi da dai sauransu. An zaɓi Bola Ahmed Tinubu sanata mai wakiltar mazaɓar Legas ta Yamma a jamhuriya ta uku. Bayan shugaba Babangida ya soke zaɓen shugaban ƙasa na 1993, Bola Tinubu ya zamo ɗan gwagwarmaya kuma ya kasance ɗaya daga cikin waɗanda suka kafa National Democratic Coalition, wato NADECO, da ke rajin tabbatar da dimokuraɗiyya da kuma shaida Moshood Abiola a matsayin ɗan takarar da ya yi nasara a zaɓen 12 ga Yunin 1993 da aka soke. Hawan marigayi General Sani Abacha ragamar mulki a ƙasar nan, Tinubu ya gudu ya bar Najeriya neman mafaka, wato exile, a shekarar 1994. Ya dawo Najeriya bayan rasuwar Sani Abacha a shekarar 1998, inda daga nan ne aka shiga jamhuriya ta huɗu. A zaɓen 1999, Bola Tinubu ya doke takwarorinsa Funsho Williams da Wahab Dosunmu, tare da samun nasarar tsayawa takarar gwamnan jihar a inuwar jam'iyyar Alliance for Democracy (AD). Al'ummar jihar Legas sun mori tsare-tsaren inganta ilimi, gidaje da hanyoyi irin na zamani da ƙawata garin birnin Legas. Ganin yadda Tinubun ya kawo sauye-sauye masu muhimmanci musamman a fannin ilimi, al'ummar jihar Legas suka sake zaɓarsa da mataimakinsa Femi Pedro domin sake jagorantar su a watan Afrilun shekarar 2003. A ɗan wannan taƙin, Bola Tinubu, wanda yake riƙe da muƙamin gargajiya na Jagaban Borgu, Wato na masarautar Borgu da ke jihar Neja, kuma shi ne ke da muƙamin Asiwaju na Yarbawa. A shekarar 2007, bayan Babatunde Raji Fashola ya lashe zaɓen gwamnan jihar, kafin a rantsar da shi, hukumar kula da ɗa'ar ma'aikata suka gurfanar da Tinubu gaban kotu, inda ake zargin yana da asusu har 16 a ƙasashen ƙetare daban-daban. A Janairun 2009, hukumar yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasa ta'annati ta EFCC ta wanke Tinubu daga duk wata almundahana da ake zarginsa da aikatawa. A Afrilun shekarar 2007, jam'iyyar PDP ta yi nasara a mafi yawancin zaɓukan ƙasar nan, wanda haka ya sanya Tinubu ƙoƙarin shawo kan wasu jam'iyyun ƙasar nan domin kafa jam'iyyar adawa mai ƙarfi da za ta kifar da gwamnatin PDP a zaɓukan gaba. Hakan kuwa aka yi, inda a Fabrairun 2003, Tinubu tare da haɗin kai da wasu suka shawo kan jam'iyyun CAN da CPC da APGA da kuma wani ɓangare na PDP, inda aka kafa sabuwar jam'iyyar APC, wadda a shekara ta gaba ta 2004 ta tsaida General Muhammadu Buhari takarar shugabancin ƙasar nan. Rahotanni sun ce tun da fari Tinubu ne zai zama mataimakin Buhari, amma daga baya ya bar wa Yemi Osinbajo, wanda tsohon kwamishinan shari'a ne a gwamnatin shi. A shekarar 2015, wannan sabuwar jam'iyya da tallafin Tinubu da sauran jigajigan jam'iyyar ta yi nasara a wani juyi irinsa na farko a dimokuraɗiyyar ƙasar nan, a inda ta kada shugaban ƙasa mai ci. A zaɓen shekarar 2019, Tinubu ya sake marawa shugaba Buhari baya, a inda Buharin ya sake ɗare kujerar mulkin Najeriya. Amma fa ana raɗe-raɗin Buhari baya sakawa Bola Tinubu yadda ya kamata. A yanzu dai, Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, jagaban Borgu, leader, gwamna, sanata, ya fito gadan-gadan yana neman mutanensa na APC da su tsaida shi ɗan takarar shugaban ƙasa. An samu labarin cewa idan ya samu dama, yakan tuna wa wasu masu kaɗa ƙuri'a da wasu daga cikin shugabanninsu cewa shi ne fa unguwar zomar kafa jam'iyyar APC kuma sanadin nasarar da ta yi na ɗora Muhammadu Buhari kan shugabancin Najeriya. Abin da ba a sani ba ko yana faɗa musu shine idan ya ga dama, yadda ya zama sanadin nasarar APC a da, zai iya zama sanadin akasin haka a wannan kakar zaɓe ta 2023. Aisha Ahmad Ismail, Premier Radio.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.